Wato shi sadaki in an bayar ana ba yarinya ne, sai in ba ta da wayo sai a aje mata har ta girma. Shi asalin sadaki, jama'a, ba haƙƙin iyaye ba ne. Wato haƙƙi ne na 'ya'ya mata waɗanda iyaye ba sa tasarrufi a kai, saboda haƙƙi ne da ya shafi jikinta. Saboda haka yarinya ce 'yar shekara 12, 13, ba ta da wayo, kuka aurar da ita. Sai aka lura aka kawo 40,000 din na aka bata za ta kashe, mai yiwuwa ta lalata su ba, sai a adana mata, ko kuma mutan ƙauye dai sai a ce a sai mata wata dabba ko wani abu misali. Ta girma sai a ce wannan kuɗin sadakin ki ne aka yi miki haka. Ba a kashe sadakin 'ya'ya mata, ku daina kashewa. Ba a sai musu gado ko kayan ɗaki da shi, sai a bata abinta. Gado ko kayan ɗaki ba haƙƙinta ne ta siya ba, haƙƙin miji ne. Mun yi bayanin wannan a baya. To in kai uba kai karambani ka sai mata gado ko kayan ɗaki, to sai dai ka bata kuɗinta, wannan ya zama kyauta ce kai kai mata. Ina fata an gane. So sai iyaye sai a lura da waɗannan abubuwa ɗin da kyau ƙwarai da gaske. So magana cewa a ce mata to kin ga sadakinki ne aka sai miki gado, to ai ita bata ce a sai mata gado ba. Ina fata an gane. In tana da hankalinta ta balaga aka aurar da ita, sai a kawo kuɗin sadakinta sai a danƙa mata. Wato kun ga yana daga abin da muke faɗe ɗin. Ita sunna da muke kira zuwa gare ta, idan Allah ya sa jama'a suka ɗauke ta ko kowa zai samu sauƙi jama'a. Iyaye za su daina wahala. Masu aure za su daina wahala. Domin misali, duk wani saurayi insha Allah za ka same shi aƙalla ɗakin shi yana da katifa wadda ya je fara yake kwanciya ko shikenan, sai a kawo mishi amarya shi wannan ɗakin. Yana da hali ya yi fenti, in ba da hali shikenan. Shi ne matsalar. Wato ko in aka bi haka shikenan. Da za ku ga ko matsalar aure ba Kwankwaso da su Aminu Daura sun aurar da 1,111 ba, to ku kuma za ku iya aurar da miliyan 1. In asalin ai ku duba, ku je ku binciki irin, ku je ku saurari abin nan shirin menene a tashar FM ta Freedom ko akan intanet, za ka ji har 'yan mata da zawarawa da kiristoci zuwa suke su wa Aminu Daurawa kuka, don shi ne shugaban Hisba ɗin ya saka su suna. Me yasa? Saboda ana biyan sadaki, kai ango za a biya maka sadaki, ita za a sai mata kayan ɗaki. Ashe asalin wannan ne matsala auren. Abin da gwamnatin Kwankwaso ɗin take yi kenan. Kai a biya maka sadaki, ita kuma a yi mata kayan ɗaki. To tambayar ita ce, duk wani saurayi da ka gani in Allah ya so zai iya biyan sadaki in dai tana son shi, domin in tana son shi za a yi shawara da ita wajen sa mishi sadaki. Ita ta san yadda rayuwar shi take. Saboda haka sai ta ce to baba bai da hali, a sa mai 3,000 ya isa. 3,000. To kai kuma gayu aka ce a kawo 3,000, ai za ka san yadda za ka je ka samo 3,000. Shikenan, ba za a wahalar da kowa ba, sai a bari sai an yi sallah azhar, sai a ce akramakallahu za a ɗaura musu aure. Jama'a ku dan tsaya ku shaida, eh to shikenan wane kaza kaza, to ga 3,000 shikenan an karɓa a ɗaura shikenan. A ce to ka zo ka ɗauki a baka. To amma yanzu wannan karatun sai ku gan shi gingirin, amma haka aka yi shi a zamanin Annabi da sahabbai, ba a wahala ba. To in aka ce za a yi shi a yanzu ko za a huta, za a huta. To amma sai shaidan ya zo ya ce za a yi wa 'yarka gori cewa ba a kawo ta da komai ba. A shi da zai mata gori da 'yan uwan shi sai a ce a komai, e kai me ka kawo? Amma ku dubi yadda mutane suke wahala, mutum na ci da kanshi da ƙyar, amma zai kai wa 'yar shi gara buhun shinkafa kaza, jarkokin man gyaɗa, a halin ranar nan a gidan shi sai an ci da ƙyar. Waɗannan matsalolin in Allah ya so a hankali ana nan ana karatun sunna, mutane suna fahimta, dan ita sunna ba a gyaranta ta gefe ɗaya. Shine daidai lokacin da iyaye za su yadda da wannan sunnar, idan masu aure ba su gamsu ba za a samu matsala. In masu aure sun gamsu, iyaye ba su gamsu ba, shi yasa dole a rinka karantar da mutane a jama'a, a rinka karantarwa ɗaiɗaiku har a samu wayewar kai. Ku dubi da matsalar hijabi, sai ka ɗauki matarka sai ka saka ta a makaranta, sai ta je malami sai mata wa'azi sai ta sa hijabi. Ran da ta sa hijabi ta je gidan iyayenta sai babanta sai ya tsine mata albarka, ya ce ta ci mutuncin shi.
Da malamai suka fito suna wa'azi a ko'ina, kowa yanzu ya ji hijabin nan ba ƙaƙala ne na 'yan Izala ba, ƙur'ani ne kawo hijabi. Yanzu kowa yana sa hijabi. To haka shi yasa akwai muhimmanci, amma ina so ku gane, mutane suna faɗa, suna gaba da duk abin da suka jahilta. Shi yasa masu wa'azi ko suna faɗa ne akan gaskiya, ba suna faɗa da mutane ba ne. Saboda haka karkaji an ɗauki zafi, a'a, ba wai kai ake ƙi ba, a'a, ana ƙoƙarin a bayyana maka abu ne. To in Allah ya taimake ka ka fahimci wannan abin, wane ya fahimta, wane ya fahimta, wane ya fahimta. Shi yasa jama'a, kullum kamar yadda jiya na faɗi, da Allah zai taimaka hatta 'yan uwanmu da suke rikici a cikin ƙungiyoyi su bar masu mukamin su riƙe mukamin, amma su malamai su koma suna ta karantar da mutane ko, da za ku ji rikici ya mutu.